Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 34. Farida tun da sassafiya da suka tashi ta fara wani tsimewa, ita a dole yau za a yi mata kishiya. Da Najib ya ɗau wanka ya sha manyan kaya zai tafi ta ce masa, "Allah ya taimaki angon Sabrin." Ya yi dariya kawai ya fita. Kwanciyarta ta sai ƙarfe 11 ta tashi. Bayan ta yi wanka ta shirya sannan ta fito. Ƙasa ta sauka don ta nemi abinci don tsayawa sai Adama ko ta Sallah sun kawo mata har ɗaki ba adalci ba ne, don ta san aiki ya sha musu kai. Bayan ta karya Mom ta kira ta da ta je kaya ne ta bata, wanda za ta sa a yau ɗin. Ta karɓa tana godiya. Tana ɗaki ta idar da sallar azahar kenan ta ji ihun Sabrin. Jin hayaniya ya fara yawa ya sa ta sauko don kar a yi show ɗin ban da ita. Ba ƙaramin cika aka yi a falon ba, kowa da abin da yake cewa. Zuwa yanzu Sabrin ta daina ihun kuka, hawaye ne kawai ke zuba a idonta. Har lokacin kayan da ya sa ya je ɗaurin aure ne a jikinsa, amma babu malum-malum ɗin. Bai yi mamakin ganin yacce mutane suka cika falon ba, don ya san mata da gulma. Najima da Muna ne ke gefen Sabrin, suna ƙara lallashinta. Ga Najib ɗin, Najima ta faɗa lokacin da ya shigo. Zumbur ta miƙe ta nufe shi. "Nuri, me yasa, me yasa?" Ta faɗa tana dafa ƙirjinta da ke mata zafi. Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, "Me yasa Sabrin, kina tambaya na me yasa? Abin da ya sa kike tambaya shi ne na yi tambayar kaina shekara 9 da suka wuce. Sabrin, me yasa? Abin da na yi ta tambayar kaina kenan shekarun baya, kafin na amincewa kaina cewa ni ko soyayyata ba komai ba ne a wajenki. Acting ɗinki ya fi ni muhimmanci a wajenki. Gara ki je ki yi fim ya fi aurena a wajenki. Shi ya sa na zaɓi na yi miki hakan." Sabrin ta tsugunna a ƙasa tana ƙara danne ƙirjinta, saboda gani take idan ta cire hannunta ƙirjin ne zai fito, saboda yadda yake bugawa da ƙarfi. "Kina ji kamar zuciyarki zai fashe ko? Kamar haka na ji shekarun baya. Na tsani kowa, na tsani komai. Na zamo tamkar mahaukaci. Sai da na yi watanni ba na cikin hayyacina Sabrin. Ba na iya barci sai na sha magani. Ba na iya cin abincin kirki. Shekarun da suka wuce, kyawawan mata, mata masu matsayi da ƙasaita fiye da ke sun neme ni amma idona ya rufe. Ba na kallon kowa sai ke. A wannan shekaru 8 ɗin da na yi ta yawo da dakon soyayyarki, ba ki taɓa waiwayata ba ko sau ɗaya. Kin manta da ni gaba ɗaya. A shekara 8 kin je an yi miki butt enlargement, kin je an miki plastic surgery, an gyara miki lips ɗinki. A shekara 8 kin dating manya-manyan mutane guda uku. A shekara 8 kin zubar da ciki. A shekara 8 kin bar addininki saboda kina son auren wani ƙaton kafiri. A shekara 8." "Nuri, Nuri, please ka daina," Sabrin ta faɗa tana kuka tana riƙe ƙafarsa. "Sabrin, ban maki haka don na yi punishing ɗinki ba, sai don na nuna miki cewa rayuwarki tana tafiya ne based on movie script ba. Shekarun da kika dawo kin ce kin ajiye fim saboda ni, kin ce kina so ki zauna kusa da ni ki samu soyayyata a karo na biyu. Amma bayan wasu watanni bayan na shiga coma, kika tattara kayanki kika koma Hollywood saboda an ba ki role tare da Keanu Reeves." Ƙaramar dariya ya yi kafin ya ce, "And the stupid thing shi ne, a gaba ɗaya fim ɗin sau uku kika fito. Sabrin, kin tafi kin bar ni saboda kawai ki yi fita uku a fim. I think ba ki shirya wata rayuwa ba bayan fim. So go back to Hollywood. I don't need you. Nobody need you here." Ya wabce ƙafarsa daga riƙe shi da ta yi. Har ya juya zai fita sai kuma ya juyo ya ce, "Actually ya kamata na gode miki ne ma, because you left I finally found true love and I finally know real love. So thank you, Sabrin." Wannan karon gaba ɗaya ƙasa ta yi kamar wata mai sujjada tana buga ƙasa tana kuka. Wasu sun ji tausayinta wanda ba su gane maganganun Najib ba kenan saboda ingausan Larabci da kuma Turanci da ya yi. Amma wanda suka fahimci me ya faɗa ba su ji tausayin Sabrin ba. Farida na ganin yacce Sabrin ke kuka sai ta ɗan ji tausayinta, ko ba komai ta san ya ake ji idan ranar aure mutum ya zo aka samu matsala aka fasa aure.
Ta samu matsalar haka sau biyu, so ta san zafin abin. Juyawa ta yi jikinta a sanyaye ta bar wajen. Da yamma ta ci kwalliya suka fita aka yi ta ɗaukar hoto. Kamar ba abin da ya faru haka aka ci gaba da hidima. Ango da tawagarsa sun zo an yi hotuna. Najib ma ya je ya canza kaya ya zo aka fara hotunan da shi. Wani hoto da za su yi su biyu ya ɗan rankwafo kansa daidai kunnenta ya ce, "Ki shirya yau za mu yi abubuwa." "Wane ni Aisha abubuwa ai sai Nuri da Sabrin ɗinsa." Ya ɗan ciji kunnenta ta yi 'yar ƙara. Daren ranar ƙarfe 8 aka shirya amarya Najida za a kai ta ɗakinta. Farida ta gama shiryawa akan za ta raka amarya sai ga kiran Najib. Tana ɗauka ya ce ta same shi a ɗaki. Tana ƙunƙuni ta wuce ɗakin. Gani ta yi shi kam ko shiryawa bai yi ba. Jallabiya ce ma a jikinsa. "Ba za ka zo ka raka ƙanwarka ba? Anas fa yana buƙatar abokin da zai taya shi siyan baki." "Ni idan na tafi wa zai taya ni nawa siyan bakin?" "Kai ka sani. Ni kam bari mu je mu kai amarya, don yanzu tana wajen Daddy ba za su jima ba za su tafi." Hannunta ya riƙe ya ce, "Wane raka amarya kuma bayan ga mijinki nan yana buƙatar rakiya?" "Allah ka bar ni na je. Ai sai a ga baƙina idan ban je ba ƙanwar miji guda." "Na ƙi ɗin." "Serious Aisha akwai inda za ki raka ni." "To ka bari idan mun dawo daga kai amarya." Ya lakuci hancinta ya ce, "A'a yanzun za mu je mu dawo. Ƙila ma har mu dawo ba a tafi da amaryar ba." "Serious?" Ya gyaɗa mata kai. Fita ya bayan ya ce ta same shi a wajen mota. Ba abin da ta ɗauka sai fas da waya. Ta gyara gyalenta ta fita. Motar ta ce dai da Daddy ya bata a nan ta same shi. Ta shiga baya ta zauna saboda Abdullahi direba ne zai kai su. Sai da suka haɗa ido ta ga yacce Najib ke mata murmushi tukunna ta ankara da abu biyu. Na farko ɗazu da yamma Najib ya ce yau za su yi abubuwa. Na biyu kuma idan ba sallah ba Najib baya fita da jallabiya. Yanzu kuma jallabiya ce a jikinsa. "My charm, mu koma gida na yi mantuwa." "Kar ki damu ba daɗewa za mu yi ba." "My charm wayata na manta da wayata." Dariya ya suɓuce masa ya ce, "Ko dai kin manta wayar a hannunki?" Ta dubi hannunta sai ga wayar. Ta san dama ta fito da waya, amma ta manta wayar na hannunta lokacin da ta yi maganar. Ta manta waya. Haɗa rai ta yi ta juya gefe ba ta sake magana ba. Yacce yake murza yatsun hannunta a hankali, ya sa tsigarta ya fara tashi. Darussan Miss Jane na yawo a ƙwaƙwalwarta. Tunaninta kar fa abin Najib ya zama irin wadda Miss Jane ta yi musu bayani, har ta ga Najib da VLTD yana shigarta. Kai anya za ta iya? Duk da Miss Jane ta yi musu bayanin cewa idan aka bi wasu hanyoyi, zafin da za ta ji ɗan kaɗan ne, ƙila ma zafin ba za ta ji shi ba. Kai amma yacce ta ga zanen ƙaton abun nan da Miss Jane ta nuna musu za a samu matsala idan irinsa ya shige ta. Duniyar tunanin da ta tafi da lissafe-lissafen da take yi ya sa ba ta ankara ba ta ji ƙarar buɗe gate. Ta ɗaga kai ta ga ƙaton gidan da suka shiga. Tunaninta hotel ne. Haushi ya kama ta. Idan ma za su yi abu sai a gidan hotel haba. My charm don Allah ya za ka kawo ni hotel? Wa ya gaya miki hotel ne? To gidan waye? Ba na son yawan tambaya. A bakin gidan Abdullahi ya tsaya, wanda tsakanin gate da inda gidan yake ma tafiya ce mai tsayi, don idan ka fito da ƙafa daga ƙofar gidan zuwa bakin gate, a tafiyar sauri sai ka yi minti 2 kana tafiya kafin ka iso gate ɗin. Najib ne ya fara fitowa. Ita kanta da ke cikin mota tana ganin ikon Allah. Zagayowa ya ɗauke ta. "Ka bar ni zan fito da kaina." Bai saurare ta ba ya ɗauki abarsa suka wuce gidan. Wasu numbers ya danna ƙofar gidan ta buɗu. "Mu shiga da bismillah," ya faɗa yana kallon ta. A fili ya yi nashi ita kuma ta yi a zuci. "Aisha anya kin yi?" Ta zumburo baki ta ce, "Na yi a zuciya fa." Ganin sun kutsa kai cikin gidan kai tsaye ta ce, "Yanzu idan mutanen gidan suka gan mu a haka ya kake so na ji? Don Allah ka sauke ni."
Mu ne mutanen gidan ai, ya faɗa yana kissing goshinta. Sama ya haura da ita wanda mamaki ya sa ba ta ƙara cewa komai ba. Wani ƙaramin falo suka shiga, ba shi da wani tarkacen furnitures a ciki, komai a wajen fari ne. Ya ajiye ta a kan kujera. "Rufe idanuwanki." "Idan na rufe ido ka yanka ni fa?" "Daga rufe ido sai na gan ni a lahira ba zan rufe ba." "Ke kam ba daɗinki ba. Daga zuwa soyayya sai a zarce gidan gaskiya?" "To ba zan mutu yanzu ba malam sai na ga 'ya'yana." Ya murmushi ya ce, "Mu je to ki karɓi saƙo. Idan kika ci sa'a ma wannan shekarar sai ki fara ganin 'ya'yan naki." "Ni dai ba haka nake nufi ba." Hannu ya sa ya toshe mata baki.
Mu je ki ga wani abu to. Tana tsaye amma sanyi da ƙamshin ɗakin ya saka ta har wani laƙwas jikinta ya yi, saboda kasala da ta ji ya saukar mata. Janjanin ya isa haka, ka buɗe min ido na ga inda muke. A hankali ya cire hannunsa daga idonta. Wani makeken gado ta gani a gabanta wanda aka zuba kaya a kai. Hannunsa a kan ƙugunta ya ce, "Do you like our bed?" "Ni dai ka maida ni gida zan je kai amarya," ta faɗa cikin shagwaɓa. "Yanzu ma a gidan amaryar kike." Ba wani ni dai ka maida ni gida. Yanzu ma a gidan kike. Ni dai, kin san idan kina yawan maganar nan zan yi kissing ɗinki. Ta sa hannu ta toshe bakinta tana sake wani munafikin murmushi. Cewa ya ta rage kayan jikinta ta yi wanka. To ina da wasu kaya ne idan na cire wannan? Idan ba wasu kayan sai ki yi barci a haka ai ba matsala. Dan dan cikinta ya yi ta gudu, shi kuwa ya fara dariya. Banɗakin ma wani abin kallo ne. Da tana ganin na ɗakinsu na can gidan Daddy yana da girma, amma wannan ya kusa biyun wancan. Jacuzzi bathtub take son shiga amma ganin bata gane kan abin ba ta je wajen shower, wanda yake da warm and cold. Ta sakarwa kanta warm ɗin. Aƙalla ta yi minti 20 a banɗakin kafin ta fito. Ba ya ɗakin amma ga hijabi ga wata rigar barci a kan gado. Idan ba maimaita kayan da za ta zo da shi ta yi ba, saka rigar barcin nan shi ne option ɗinta. Ta ɗau rigar ta saka, wanda take tunanin ko a ina Najib ya samo wannan rigar oho. Ta saba saka ƙananan kaya idan suna tare, amma ban da irin wannan, domin wannan kam sai a hankali. Ta warware hijabin ta sa wanda ya kai mata har ƙasa, mai da towel ɗin da ta yi amfani da shi ta yi banɗakin. Kafin ta fito kuma ya dawo ɗakin. Hango ledoji uku ta yi a kan ƙaramin center table da ke ɗakin, yana ƙoƙarin ajiye plate da spoon da fork. "Come here, my love." Ƙirjinta ne ya fara ɗan bugawa da sauri da sauri. "Bari in yi alwala," ta faɗa ta shige banɗakin da gudu, wanda a zahiri ta yi alwalar lokacin da ta yi wanka. Ta jima tana saita natsuwarta kafin ta fito, bayan kamar minti 5. Miss Jane ta ce, "Don't panic or else ko ba zafi za ki ji zafi. Akwai fried chicken. Wanne za a fara serving naki?" Dariya ta fara saboda wani farin ciki da ke mamaye da ita. Duk yacce take ɗokin cin kazar nan sai ta ji ta kasa sakewa ta ci shi da kyau. Najib ke ba ta a baki. Da ta ce masa ya ishe ta sai ya yi murmushi ya ce, "Ni dai na san Aisha na ba ta ƙoshi da wuri ba. Ban san me ya canza ta ba yanzu." Murmushin yaƙe ta yi, don duk yacce take ƙoƙarin kau da tsoron da ke ranta ta kasa. Da tana ɗokin wannan rana, amma yanzu komai ya fara zama gaskiya. Sai ta ji tsoro da fargaba na ƙoƙarin cika mata zuciya. Wanka ya shiga shi ma bayan ya tattara wajen. Ita kam har ya fito ba ta iya taɓuka komai ba. Haka nan ba ta cire hijabin ba. Sallaya ya shimfiɗa bayan ya saka kayan barci. Wannan karon ba baƙi ba kamar yacce ya saba sa baƙaƙe. Sallah ya ja su raka'a biyu. Bayan ya idar ya yi musu addu'a sosai. Bayan shekara 8 ya sake aure bayan maganar aurensu da Sabrin ta tashi. Finally zai kasance da matarsa kuma abar sonsa. Tashi ya bayan ya gama addu'ar ya je ya buɗe wata durowa ya ɗauko wani fayil. Gaban Farida ya durƙusa wanda ke zaune tana jan carbi tun bayan sallar da suka yi. Buɗe fayil ɗin ya yi ya fiddo da wasu takardu guda uku ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana jiran ƙarin bayani. Biro ya miƙa mata ya nuna mata can ƙarshen takarda. Ta farko ya ce, "Sign here." Muryar tana rawa ta ce, "My Chan, mene ne?" "Just sign," ya faɗa yana murmushi. Ba ta tsaya karanta me aka rubuta ba ta yi signing a wajen. Sauran takardu biyun ma sai da ta sa hannu. Da ta gama ya karɓi takardun ya maida su cikin fayil ya ce, "Aisha Farida Salihu, yanzu haka kina da 25% shares a Najib Constructions." Zaro ido ta yi tana mamaki. "Ni?" "You deserve it and even more." Magana take son yi ya haɗa bakinsu. It was a different kiss, a different feeling. Kowanne jijiya a jikinta na amsa wannan saƙo. Ya ɗau kusan sakan 3 ya cire hijabin jikinta. Ɗaukar ta yi sai kan gado. Still bakinsu na haɗe da na juna. Zama suka yi a kan gadon yana gaya mata kalamai masu daɗin ji. Ya ɗauko ɗaya daga cikin rose ɗin da ke gadon ya fara goga mata a fuska.
"I love you, Aisha," ya faɗa yana shafa mata rose ɗin a lips ɗinta. "I love you too," ta faɗa da ƙaramar murya. Bai yi ƙoƙarin cire rigar jikinta ba, sai da ya ga ta gama sake jiki da shi. Lokacin da ya cire ɗin ma ba ta yi ƙoƙarin kare jikinta ba. Ta dai kwanta flat, amma idonta a rufe yake. Kissing ɗin dukkan gaɓoɓin jikinta yake, har ya kai wajen cinyoyinta. Amma dai sai ga tusa ta fito. Rintsa ido ta yi da ƙarfi, kunya ya cika ta. "Allah na riƙe ta, na riƙe ta. Na riƙe ta amma munafuka sai da ta fito, I'm sorry." Ƙara kissing ɗinta ya yi a wajen ya ce, "Kar ki damu my love, mun zama ɗaya." Kai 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 kai, tsakani ga Allah fa da kunya. But it was embarrassing. Bai amsa mata ba, ya ci gaba da sarrafa ta a hankali. Miss Jane ta gaya mata idan ta sake jikinta komai zai zo da sauƙi, shi ya sa ko lokacin da ya ɗan ɗaga ƙafarta sama ba ta kame jikinta ba ta ba shi full access. Pillow ya sa a ta bayan shi, saboda ya samu full support sosai. Ta riga ta jiƙe. Bai shiga ciki ba ya fara goga mata abin a bakin wajen. "Please ka min a hankali, na san an daɗe ana shan kanwa, ni kuma na san matar da na aura jaruma ce," ya faɗa yana kissing ɗin wuyanta. Har lokacin bai sa abin a ciki ba. Lokacin da ya ɗago ne ya yi addu'ar saduwa sannan ya sa abin a ciki. Bai shiga a lokacin ba sai a na biyun da ya sake turawa da ɗan ƙarfi. "Wayyo wayyo, don Allah ka cire, don Allah." Amma fa lokaci guda shi kansa ya kasa sarrafa kansa. He wanted to go easy amma kamar ba shi ke controlling kanshi ba a wannan lokacin. He was going fast and with full speed. Yakushi da cizo ba wanda tabonsa bai fito a jikinsa ba. Ta yi kuka har da mai kamar busar sarewa. Miss Jane kuma ta sha tsinuwa ba kaɗan ba. Dan a ganin Farida ƙatoton ƙarya ta yi musu lokacin da ta ce zafin da za su ji kaɗan ne. Najib ma sai da hawayen daɗi ya zubo a idonsa. Finally zai buga ƙirjinsa ya ce, "I'm now a man." It took a very long kafin ya yi release. Ya kwanta gefenta yana maida numfashi. Ya juyo ya kalle ta idonta a buɗe, amma idon ya yi ja, ga hawaye da majina duk sun ɓata fuskar. Lips ɗinta na ƙasa ya yi ja sosai saboda cije leɓen da ta rinƙa yi. Goshinta ya ɗan tallabo ya yi kissing ya ce, "Thank you Aisha, thank you my queen, Jazakillahu khairan my love." Ba abin da ta iya cewa sai ma wani hawayen da ya fara zubowa. Sa harshensa ya yi ya fara lashe hawayen. Ta sa hannu ta make shi. "Ashe har yanzu da ƙarfinki, bari in je second round kawai." Buɗe baki ta yi za ta yi magana amma ta kasa. Murmushi ya yi ya ce, "Once upon a time bakin Aisha ya mutu." Hannu ta ɗaga ta masa daƙuwa. Ya kama dariya yana miƙewa tsaye tare da yin miƙa. Farida ta bi bayan shi da kallo. Ɗakin da ɗan haske don ɗazu da suka hau gadon Najib ya rage hasken wutan zuwa dim ne. This is the first time da take ganin mijinta naked. Ashe kullum da take ganin shi cikin kaya ya sa ta raina masa. Standing there naked ta gan shi a namijinsa. Hararar bayansa take yi har ya wuce banɗaki. Sai da ya yi heating ruwan a jacuzzi tub sannan ya fito, cikin zuciyarsa yana tunanin anya ruwan bai yi zafi da yawa ba? To amma ya karanta cewa a hot sitz bath zai sa mace ta ji sauƙin zafin. Har lokacin da ya ƙaraso tana kwance. Ta so tashi amma ƙafafuwanta sun ƙi ba ta haɗin kai. Ɗazu kam ta sadaƙar Najib karya mata ƙafa zai yi. Yacce ya dafe su yake shigarta da sauri-sauri. Duk shegiyar Miss Jane ne da ta shalala musu ƙarya cewar idan suka ɗaga ƙafa zai sa a yi disvirgin nasu da sauƙi. Bayan wahala ga wahalar ɗaga ƙafa. Tana cikin saƙa da warwara ta ji ana ƙoƙarin ɗaukar ta. Ta fara ƙoƙarin riƙe zanin gado, amma ina, tuni Najib ya yi wuf da ita. Ihu ta saka lokacin da ya sa ta cikin ruwan zafi. Tana ƙoƙarin tashi ya maida ta. Da dasasshiyar murya ta ce, "Ka cire ni don Allah, zafi." Bai kula ta ba. "Ɗuwawuna zai mele wallahi, ya ma fara dahuwa. Ka cire ni don Allah." Aisha kenan. Kina jin zafin ma bakin ba zai yi shiru ba. I'm sorry my love, za ki ji daɗin jikinki anjima. Haka ta dinga kuka har ruwan ya yi sanyi. Bayan ya gama gasa ta ya taimaka mata ta yi wankan tsarki. Sannan ya ɗauko ta.
A ɗan bakin gado ya zaunar da ita, amma kafin ya dawo ta kwanta, saboda ana sanyi sai da ya shafa mata mai kafin ya sa mata kayan barcinsa masu kauri, kan kujera ya maida ta. Sannan ya je ya yaye bedsheet ɗin ya ɗauko wani ya shimfiɗa. Magani ya ba ta tana kumfar baki ta sha da ƙyar, sannan ya maida ta kan gado, ya ja mata bargo. To masu saurare, bari mu dakata.